أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel ta kuma albarka, wato ga jama'ari gidan asrarai a mujarrabai, waɗanda a har kullum muna ƙara godiya ga yan uwa da suke bibiyo wannan channel da kuma fatan alkhairi. Dan uwa, an kai bako ne cikin wannan channel, sai kai mana subscribe, sannan kai mana like a cikin bidiyoyin mu. Insha Allahu wannan yau za mu kawo muku wato katafaren sirri ga mu da 'yan uwanmu musulmai waɗanda muke so ko kuma suke son wato zuwa aikin hajji. Ina mai neman son ya je aikin hajji a wannan shekarar? To ka san dai babu mai yi sai Allah. In Allah subhanahu wataala ya kira ka, ko ba ka da kuɗi sai ka je. Eh, komai lokaci ne, arziki yawwa lokaci ne. Da ka ɗanwa ga wasu addu'o'i da sirrika waɗanda za ka ƙara da zage dantse gurin Ubangiji ya taimake ka, Allah subhanahu wataala ya kirawo ka domin ka je ka ziyarci ɗakin Allah subhanahu wataala, kuma ka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin wanda ya je aikin hajji bai ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to me za mu ce masa? Sai dai mu ce Allah shirye shi. Eh, domin ibada ka dai baki ɗayan ta, kamar yacce manzo Allah sallama ya faɗa, ibada ka ba za ta tsiratar da kai daga shiga wuta ba, ba kuma za ta sa mutum ya shiga aljanna ba. Yawwa, sai da me? Sai da rahmar Allah. Eh, sahabbai suke tambaye manzo Allah, wa ko da kai ne har kai? Manzo Allah sallama yake cewa hanni illa bi rahmatillahi, sai daga da rahmar Ubangiji. Eh, ita kuma wannan rahmar ubangijin baki ɗayanta, totalin ta in ka tattare ta, ita ce wadda Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba ma aiko ka ba sai dan ka zama to rahama ga halitta baki ɗaya. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan lamar manzon sallama ko kuma soyayyar manzon Allah haƙiƙa ita ce haƙiƙanin rahamar da Allah subhanahu wataala yake magana. To da haka muna godiya wanda Allah subhanahu wataala ya kai shi, to lallai muna addu'a kuma muna bara addu'a daga gurinsa. Eh, mun kuma Allah ya sa mu ne muka riga, to dai kira nufin Allah ne. Eh, za mu yi wa ƴan uwa da masoya addu'a din da suke a faɗin duniya, Ubangiji ya biya bukatunsu zahiri da baɗini, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mutum zai karanta, mutum zai lazamci wato karanta wannan aya mai albarka, wato suratul fatahi. Yau kullum ta Allah da safe zai karanta kafa ɗaya, da yamma ma zai karanta. Sannan ko da safe ko da yamma zai samu lokaci zai salatin annabi guda 1000, carbi ɗaya. Bayan ya kammala zai yi addu'a a kan Ubangiji ya hore masa, ya kira shi zuwa ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma wani atami mai albarka mutum zai rubuta shi, zai zana shi akan carbinsa, ma'ana takarda ɗaura akan carbi kenan. Kuma bai samu dama ba sai ya sa a yashi, sai zauna ya ringa wancan lazumin salatin, yana kuma biya wannan ayar mai albarka. Yawwa, sannan bayan haka za a rubuta masa a allo ita wannan sura, wato suratul fatih mai albarka. Yau da aya sai a buɗa, ma'ana duk aya sai a rubuta masa wannan addu'ar: Allahumma rzuqni hajj baitukal haram. Eh, Allahumma rzuqni hajj baitukal haram wa ziyaratu nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallama. Yau wato haka mutum da aya mutum za a rubuta masa haka ha kai ƙarshen ita surar. Yau aka kai ƙarshe, aka wanke, sai a samu ruwan zamzam. Yauwa, sai a samu ruwan zamzam sai a sha. To haka mutum zai ringa yi kullum ta Allah har kwana 41. Yauwa, to in Allah da ba, sannan bayan hakan ya lazumci wancan karantawar safe da yamma, in Allah yadda zai samu natija, kuma Allah subhanahu wataala zai mai izini, zai hore masa a da yake a faɗin duniya. Da haka wannan shine da ake lazumin shi ake wurin. Muna godiya ga yan uwa, muna salati da sallama bisa shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da alaye da sahabbai wanda suka ba addininsa da gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.